A jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan shirin namu na Mu Tattauna. Shiri ne da ke zuwa muku daga Kaftan TV Hausa wanda ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau za mu tattauna ne game da tsarin siyasa na cikin gida na wato jam'iyyar APC kenan. Tare da ni muna tare da babban bakonmu wanda zai mana fashin baki, Alhaji Sani Sanin Malam, wanda a doktor ne a jami'ar Cambridge na Ingila a zamanin shekara ta 2008 da aka ba shi wannan doktor, kuma tsohon chairman ne na APP na Bauchi State a zamanin da Yuguda ya mulkin yana gona a Bauchi, kuma tsohon chairman ne na zone, wato zonal chairman kenan, sakatare na zone na North Eastern State na arewacin Najeriya.
Kuma advisor ne zamanin gwamnatin APC.
Kuma advisor ne Gwamnatin APC na jihar Bauchi, wato lokacin AA kenan ko?
AMA.
To jama'a, yanzu zan gabatar muku da shi Alhaji Sani kuma Sani Malam. Chairman, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A chairman, yau mun kawo ka wannan kujera mai zafi.
Haka yake.
Za mu tattauna ne batun maganar siyasa ta gida, siyasan ANPP.
Allah ba mu ikon iyawa.
Kuma idan baka manta ba, na san lokacin da ANPP take cikin tsarin siyasa na zamanin mulkin Obasanjo, ta taka rawan gani wurin samar da gononi, kusan gononi guda tara a matsayin shiyan arewa. Kuma a haka din aka yi ta tafiya har Janar Muhammadu Buhari ya zo ya takara 2003. Allah bai ba shi ikon samun shugabancin ƙasa ba. Aka zo aka ci gaba, aka kai har 2007, wanda a lokacin shi shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya gama mulki zai koma gida, sai aka kawo PDP ta kawo Yar'adua. A nan ma shi ma Janar Muhammadu Buhari ya sake tsaya ya yi takara, har takarar ya kai ga sai da aka je kotu. A nan ba a samu nasara ba. Sannan kuma aka sake dawowa 2011, a lokacin da shi Umaru Musa Allah ya masa wafati, ya rasu, sai Goodluck, mataimakinsa kenan, Goodluck Ebele Jonathan, ya zama makasudin shugaban kasa a wannan lokacin. Har aka zo shi ma ya tsaya ya takara 2011, shi ma Janar Muhammadu Buhari ya sake yin wannan takaran, ba a sake samun nasara ba, wanda ta kai ga har sai da aka je kotu. A wannan lokacin sai da aka yi tashin hankali ƙwarai da gaske a arewa. Bayan haka sai 2015 ya zo, wanda shi shugaba da ke kan kujera a wannan lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, ya sake tsayawa takara wa'adi na biyu kenan. Shi kuma Janar Muhammadu Buhari ya sake takara da shi, har Allah ya sa a wannan lokacin aka samu bambancin zaɓe, wato gyare-gyare da shi janar, wato mukaddashin shugaban ƙasa a wannan lokacin, Goodluck Ebele Jonathan, ya yi gyare-gyaren tsarin mulki ko kuma tsarin wato dokoki na abin da ma'aikatan zaɓe, wato INEC kenan, wanda akan wayannan gyararrakin da ya yi sai aka samu nasara, shi Buhari ya zo ya ci zaɓe a 2015, ya zama shugaban ƙasa. Ya tafiyan take?
To, jama'a, salamu alaikum. Kamar da yadda mai gabatarwa ya faɗa, ya shelanta sunana, haka sunana yake, Sani Alhaji Shehu, an fi sani na kuma da Sanin Malam. Kuma akwai wani lokaci a baya wanda University na Cambridge suka kira mu suka ba mu award digiri, wanda ni an bani digiri ne akan harkokin siyasa gwargwadon hali. Sannan kuma abu na biyu da zan faɗa, na taɓa riƙe mataimakin sakataren jam'iyyar ANPP na ƙasa mai kula da shiyan North East, wato jihar Arewa maso Gabas, Sannan bayan nan na yi shugaban jam'iyyar ANPP, wanda a zamani na ne muka taka muhimmiyar rawa. Ba mu da koda kansila ɗaya, amma Allah ya taimake muka kawo gwamna, muka kuma kawo 'yan majalisun jiha a cikin 31, muka kawo guda 18. A cikin reps 12 da muke da shi a wannan lokacin, bakwai sun zamo na ANPP ne.
Na'am.
Sannan sanata guda uku da muke ciki muke da shi, kuma sanata biyu duk sun zo daga ANPP ne a wannan lokaci.
An samu babban ci gaba kenan gagarumi.
Sannan kuma bayan mun zo aka sake kada mu a ƙarshe. Shi dai ba wai kada mu aka yi ba, saboda shi Isa Yuguda ne, saboda irin buƙata irin nasa. Mun dai wata 20 da shi a cikin jam'iyyar ANPP, wanda ya ba wai ya buƙaci mu koma ba ne, shi dai ya yi gaban kansa ne, ya ce ya shiga PDP, ya koma PDP. Wanda kuma ya ga ya fi masa ya bi shi, wanda kuma bai masa ba shi kenan, babu ruwansa. Amma ba ya yi shawari da mu jam'iyya ba ne, ko kuma iyayen jam'iyya ma duka, ko kuma 'yan majalisun da Allah ya ba mu.
Wato bai nemi shawaran jam'iyya ba Da kuma shugabannin jam'iyya gaba ɗaya.
Bai yi shawari da kowa ba. Haka yake.
Juya kawai ya tafi abin shi.
Hasali ma a lokacin ya auri 'yar gidan shi tsohon shugaban ƙasa, Allah ya ji kansa, Umaru Musa Yar'adua.
shugaban ƙasa, ƙwarai. Umaru Musa Haka.
Ni ne mutum na ƙarshe da muka gana da shi a ofis ɗinsa a nan Bauchi, wanda na ce masa mutane suna raɗe raɗin zaka koma PDP, amma gashi ka ce za ka je ka gode ma Allah saboda Allah maka ni'ima ka auri 'yar gidan shugaban ƙasa. Na ce wannan ya daidai ne, ai ba laifi ba ne. Mutumin da dama ya saba koran shanu a jeji, har Allah ya masa arziki ya samu dama ya zama gwamna. Bayan ya zama gwamna, da kafin ma ya gwamnan ya yi minista, ya yi ƙaramin minista, ya zama babban minista, ya yi manajan banki, kuma sannan ya zo ya yi gwamna a jihar da yake. Sannan kuma bayan nan ya samu ya aure 'yar shugaban ƙasa. Na ce to ai mutumin da bai gode ma Allah ba ma a wannan gaban, to gaskiya bai ya zama kaza mai share ciki share bakinki.
Ya samu gata.
Domin ka tashi daga nobody zuwa somebody, ban yi tsammanin abu ne mai sauƙi ba a ƙasar nan a yau. To wannan haka Allah ya mai da Malam Isa Yuguda. Amma cikin na'imansa kuma da yi, sai aka samu ƙarancin haƙuri a gurinsa, kuma ya sake samun ƙarancin shawari na shugabanci, domin aƙalla ko ba komai mu da muka kawo shi muka yi ruwa muka yi tsaki, ba irin walakanci da cin mutunci da cin zarafi da ba mu gani ba. Amma haka muka ƙe ƙasa ƙasa muka haƙura. Ya zo from nowhere, muka ba shi tiket na gwamna. Ba kuɗinsa ya ba mu ba, bai ba mu ko kobansa ba. Kuma mu dai mun san mun tashi tsaye mun yi faɗa tukuru kamar ba gobe, domin a lokacin da muke nan a gwamna, a yi muke nan a ANPP din, a wannan lokacin shi sai da aka masa koran kare a cikin jam'iyyar PDP. Kuma wanda ya masa nan shine Ahmed Adamu Mu'azu. Kuma aka sake cewa ma shi ba dan Bauchi ba ne, aka sake cewa ma ba dan Najeriya ba ne, duk a cikin jam'iyyar PDP aka hana shi, aka ce ma ya kawo indigene ɗinsa da ya halatta akan shi dan Bauchi ne. Duk abu dai dan dai a hana shi takara a cikin jam'iyyar PDP aka yi haka. Mu kuma muka zo muka ce to tunda ni da aka same ni na ce aka ce dai zo ya tsaya takarar gwamna, na ce alhamdulillah, ai mukan mai neman gwamna muke nema. Tunda ya zo aka ce ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, na ce a to da sun san ba dan jihar Bauchi ba ne, har ya zama babban, har ya zama manajan banki a Bauchi, ya zo ya sake zama babban manajan banki a Najeriya.
Ya yi minista.
Ya kuma zo ya yi minista ƙarami, ya sake yin minista babba, sai yanzu ne za a ce ba dan jihar Bauchi ba ne. Na ce to Allah Ubangiji ya sa ko da dai dama muka ce an san su Fulani dama ba su da wani gari tabbatacce nasu, ba su da wani gari da ba kuma nasu ba, dama jeji suke bi. Na ce to mu in ma ya zamo raba ne shi mai sauka ya tashi, ya sauka da daddare da rana in ya buɗe ya tashi, to mu ba damuwar mu ba ne, tunda ya zo zai nemi gwamna, ba kuɗinsa muke so ba, ya zo dai ya zuba jarinsa, mu nemi gwamnan tare da shi. To kuma ya zo ya zuba, muka nemi gwamna. Da ya zo ya tafi abinsa, kuma ba irin shawarin da bamu bi ba, iya gaba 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 da shauransu, don ya gane cewan ko kuma mu yarda ya zo ya gane mana bayani, shin in ya tafi PDP mu me martaban mu in ya ce mu bi shi, in kuma ba ya son mu bi shi haka zai tafi, to shikenan, alhamdulillah. Ya bi muka je, ba inda ba mu yi ba dan sabila da kotu ta gane abin da za mu yi, abu ya gagara. Ya zo hasali ma ya tsige deputy gwamnansa, ya sa aka tsige deputy gwamnansa, shine Allah ji kansa, shi ma Mai girma Muhammad Garba Muhammad Gadi, shi ma aka tsige shi. Muka zo, ni ne ɗin nan da rai na, shi kuma Malami wanda yau ke ministan shari'a na ƙasar nan, shi ma da ransa, ni ne na je na same shi na ce ga wani case ɗinmu wanda muke son ka zo ka shiga mana, ka nema mana 'yancinmu. Shine muka zo na ɗauko shi, ya zo ya mana shari'a, ya zo shiga mana shari'a, har akwai aka zo aka dai karɓi bayan su majalisa sun impeaching shi deputy gwamna ke, shi Garba Gadi. Sannan kotu ta zo ta instating ɗinsa saboda follow up da muka yi da
Shi mai shari'a Malami.
Shi mai shari'a Malami. To waɗannan abubuwa sun faru, ba wani abu ne wanda yake a ɓoye ba. Mu kuma ba wai tsoron wani muke ji ba, sai dai Allah Subhanahu wata'ala. Kuma in dai akan wannan maudu'i ne na demokuraɗiyya, na akan maganar siyasa, ni ban taɓa tunanin wai za a yi ta da daɗi a ƙare ta da daɗi ba. Dama duk inda take ba da sauƙi take samuwa ba, domin me? Kwafi ne kamar dangane da cikin wasu ayoyi wanda Allah ya bayani a cikinsu, wanda ya ce yana cizge mulki ne a hannun mai mulki ya ba mu kuma wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ko ba haka ba ne? To don haka wannan kar ka ɗauka cewa Allah ne yakan zo ya ƙwace ya ɗauka baka, a yakan turo waɗansu ne ta hanyar waɗansu, ana amfani da waɗansu Ta sanadi.
Ana amfani da sanadi. Sanadi.
To don haka Allah yakan sa wani sanadi ta hannun waɗansu, wasu sai su ƙwace shi sa aka sako zaɓen nan. Wannan shine kamar maganar sanadi ɗin kenan, shine babba a cikin maganar sanadi. To waɗannan yana cikin irin gudunmawa da muka bayar a wancan lokaci. Kuma a wannan lokacin mu jihar Bauchi mu ne muka fara kawo maganan a kasa a tsare a raka a jira.
A raka A jira.
Har shi mai girma Buhari ya zo ya ɗauka, domin a lokacin da muke nan mun ga baƙin ciki da walakanci irin ta gwamnatin PDP a ƙarƙashin Ahmed Adamu Mu'azu, mu da bamu jam'iyyarsu a wancan lokaci. Amma da muka yi haƙuri sai da muka yi nasara akan waɗannan abubuwa. Don haka a lokacin ma mun faɗa, don mun riga mun ce ai Bahaushe ya ga magana, ya ce wanda yake jin tsoron wuta in ya ga toka gudu ma zai.
Gudu zai,
Kuma mu muka ce mu ɗin nan a cikin wannan layin mu tsire ne akan mutane kan.
Duk wutar da za ka yi kusa kun shiga.
Wato mu wutan muka gan shi tsirara. Ba to mun fi ƙarfin dafi, mun fi ƙarfin suya. Duk da dafi da suya duk wannan labarin wuta suke ji, amma wanda ya ga wuta muraran Shi ne tsire.
To amma Sani Malam, shi gwamnatin Yuguda an gadar da mutane a gwamnatance.
Yes, sir. Wani irin gadarwa?
Wato samun tafarraki na gwamnati, ayyuka, aikin noma, azurta mutane ta hanyoyi daban-daban wanda gwamnati take kawa. Ita gwamnatin ta taimaka wa mutane an samu wannan.
Eh, wannan kan zamanin da muke ANPP, gaskiya tsakani da Allah ni ban isa in ce Malam Isa bai yi ba. Yayinsa a zamanin da muke tare. A ba zamanin da ba mu tare, wallahi in na faɗo wani magana a kai na yi zance, amma maganan ayyuka, abin nan, aiki bayyananne wanda domin a zamaninmu mu muka fara tunani da shi, muka fara tunanin yin international airport, wanda shike da gwamnatin baya ta yi ta ƙoƙari, amma dai bai kankama aka fara aikin ba shi a zamanin Malam Isa Yuguda. Kuma plan ɗinsa ne tun yana kan ministansa, wasu kayayyakin airport ɗin ma ya yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari gwamnatin tarayya ta saya ta aiko da shi. Amma dai ana nan. Kuma a yau a jihar Arewa maso Gabas, ban ce a wani guri ba, babu standard ɗin filin jirgin sama da ya inganta kamar wanda aka yi a jihar Bauchi. Wannan na tabbatar da A ina gaya maka, ai ba wai ina mata ɗin ko akan maganin wai ko kishi ne ko kishin wani gari ne ko wani abin nan ba.
A yafi na Gombe. North East gaba ɗaya.
A'a, ai Gombe ai ta ma sabon airport ne, sai ka ce har ya fi na Yola, ko ba haka ba? Tun da tsohon airport ne.
Yola da ɗaɗɗaya ce Ga Maiduguri kuma.
Eh, da Maiduguri. Amma ina gaya maka airport ne, ban ce maka wani guri ba. A dai yau wannan an yi shi a lokacin.
To Chairman Sani Malam, tun da ka gabatar da kanka, yanzu bari mu dawo ainihin kan Maudu'i da ya kawo mu.
Alhamdulillah. kan abin da ya kawo. Alhamdulillah, bismillah.
Batun maganan ita ƙungiyar ku na siyasan ku, wato APC kenan, All Progressive Congress. Abubuwa da yawa suna faruwa a fatin yanzu.
Haka yake.
Yanzu akwai mutane da dama suna cewa akan shugabancin da ake yi yanzu nan babu shugabanci a fati.
Haka ne.
Me za ka ce game da haka?
E, ni ma ina goyon baya akan wannan magana, ina tare da su a wannan, domin kuwa babu inganci ga rayuwar mutum. Mutumin da ya inganta ya cika mutum, In ina ce mutum, ya kamata ka gane wa nake nufi a mutum ɗin. Wato boss duka addinan nan sun yi ajiye wani class na inda mutum ya kai mutum. Shine ake magana da shi. To mutumin da ya kai mutum har su zanna su ce ga shi sun zana tsari wanda ba su suka fara tsara tsarin nan da aka fara tafiya ba. Sai aka zo aka ce ga wani mutum, ga wasu mutane sun zo sun sake fitar da tsari na yin zaɓe, tun da wancan karnin su ya wuce, wato wanda da suka yi waɗansu, yanzu sabbin zubi ake so a sake tun daga gunduma zuwa ƙananan hukumomi zuwa gwamnatocin jihohi zuwa gwamnatocin tarayya. Wato tun daga kan shugabancin jam'iyya za a fara kafin nan a sake gangaro a sake shiga sha'anin mulki kuma na shauran gama gari. In an ce mulki, ana nufin da dan wannan jam'iyya da wanda ba dan wannan jam'iyya ba, wanda duk Allah ba shi nasara ya zama shugaban al'umma duka gaba ɗaya. To ka kamar yanzu misali an ce jam'iyyar APC wanda nake ciki, na ɗaya dai ta fara da sake sabanta sunayen 'yan jam'iyyanta. Ta yi wannan exercise ɗin ma da tana da burin ba ta gama ba ne, ta dakatar ne saboda waɗannan abubuwa da suka taso na yin zaɓuɓɓukan cikin gida ɗin, wanda an gama za ta ci gaba da rubuta sunayen 'yan jam'iyya ko kuma karɓar sunayen masu shiga jam'iyya. To amma a wannan ɗin da aka zo aka dakatar don a yi shi, shi zamana ba a yi shi a bisa daidai kamar inda ya dace.
To chairman, a nan ne zan yi tambaya.
Yes sir.
Ita tsarin sabata wato zama ɗan jam'iyya, ai akwai mutane a cikin jam'iyyar dama.
Haka ne.
Kuma suna nan da su aka yi ta wahala aka kafa gwamnatoci na jihohi da na karaman hukumomi da na wato ƙasa baki ɗaya. To me dalilin cewa akan party ta kai wani level wayansu ne ake son a kora, ko kuma wasu ne da aka saba ganin idonsu ba a so a ga idanunsu, yasa ake cewa a je a sabanta wannan rajista?
Ito ni a fahimta ta ba na jin cewa akwai wanda ake so a kore shi. Amma jam'iyya tana da iko, zamin zamanin da ta yi rijistanta na fari ta yi ne kamar na wucin gadi na ƙoƙarin a kafa jam'iyyar. Zamanin ta yarda da ɗan jam'iyyar ANPP, ɗan jam'iyyar PDP, ɗan jam'iyyar APC.
Chairman, an yi fa shekara 6 ana mulki.
Ina dai kai ka.
Shekara 6 ana mulki.
A wannan zamanin da aka yi wancan din, kafin ta zo ta shekara 6 ɗin, an yi shi ne kamar na wucin gadi. Aka yi zaɓi shugabanni, su ma suka ci gaba da tafiya kamar na wucin gadi.
Kenan babu kenan chairman, ba za a samu a ce misali ai kowace shekara akwai ana sabunta rajista, mutane suna zuwa masu ra'ayi a cikin jam'iyya.
Yanzu
Wani yana iya barin wata jam'iyya ya zo ya shigo jam'iyyar APC. Idan ya zo ba za a masa rajista ba sai in kawai wani ganin dama kawai wayansu sun zo na abin nan a kujera kawai sun sha AC sai su ce a sabunta jam'iyya, abin nan katin zama dan jam'iyya.
To Allah sai
Ba kullum ba ne ya kamata a ce mutane na shigowa suna yin rajista, ana ba su dama su zama su samu katin zama dan jam'iyya.
Eh, to Allah sai ni ka san ni abinda nake da magana anan, ni dan jam'iyya ne sosai. Na boto siyasan jam'iyya gwargwadon hali. Tun zamanin NPN, ni ban yi NPN ba, amma na yi jam'iyyar Azikiwe mai gida da NPP shine mai gida da yara.
APP kenan. Da yara.
Ka fahimta? Kuma daga nan da muka fita na yi su SDP, na yi su CNC. Waɗannan su ne jam'iyyar da na yi zuwa APP da AP da dai shauransu.
Wato kai kullum kana kwance a gefen hagu kenan.
Zuwa yau. Eh, ni dai dama kusan Yawa, ni akan wannan layin nake da ilimi gwargwadon hali.
Dan adawa. Na'am.
To wannan abin da aka yi ba wai dama tuntunin da aka yi, ka san kamar yanzu misali zamanin mun zo ne muna ƙoƙarin mu karɓi gwamnati a hannun gwamnatin jam'iyyar PDP. Don haka muka haƙura da jam'iyyunmu, muka zo muka haɗa jam'iyya guda. To a lokacin da ake registration ɗin nan na shiga wannan sabuwar jam'iyya ta APC, bayan hukumar zaɓe ta yarda a mata rijista, zamanin nan ana ta yi ne ɗan na wucin gadi. Kuma ana zaton cewa in an zo aka karɓi shugabancin nan za a buɗe ci gaba da registration ɗin nan. Allah cikin ikonsa, kamar inda muka faɗa ne, ana zaton wuta a masaka a makera shi aka same ta a masaka. Don ana ganin cewa kamar daga an shiga mulki shikenan kawai za a ci gaba, shi aka samu abubuwa sun kazanta da yawan gaske na wanda shike ya hana mutane su samu nutsuwa a jikinsu har a buɗe a ci gaba da rijistar nan.
So dole da aka zo kuma tun da wa'adi, tun da ko menene da ake yi a jam'iyyance akwai wa'adi da kamar Electoral Act ya tabbatar da shi, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza dole jam'iyya ta yi kaza, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza dole jam'iyya ta yi kaza. To da wannan ɗin nan ya taso, yadda baya da za a yi a kauce masa a yanzu, shine dole aka buɗe aka ce a je a sake registration na membobi, sabbin membobi, kuma tsohon memba da yake da shi ya zo da membership card ɗinsa a sake tabbatar masa, iyakar ta kenan.
Amma Chairman Sani Malam, rajistan ta yiwu?
Haka. Ita yiwu.
Don Akwai korafai da yawa.
Gwargwadon hali. Eh, a wannan kuma dama ba za ka raba ita siyasa da waɗannan ba. Kuma kamar inda nake ga maka, ita wannan rijista ma da aka sake budewa aka sake rufewa ɗin nan, an buɗe ne aka sake sabanta kati aka kuma sake rijista, domin ina tsammanin da daga fari a kowane local government ko kowane gunduma ma, ai kowane ward ma gaba ɗaya, ban yi tsammanin kowane ward, wato shine gunduma kenan a Hausance, wato babu gunduman da aka mata rijistan da ya wuce mutum 200 ma a wancan lokacin. Ka fahimta? Daga farin fari. Don haka mutum 200 nan sai kai lissafin su tamus yawan ward da ake da shi a Najeriya, shine aka samu. To da aka zo aka kauce mu wannan, aka zo aka wuce wannan, yanzu da aka zo yin wannan rijista an ba da daman kowane gunduma din da ka fahimta na faɗa maka a yi rijistan akalla mutum 2,000. Kaga an samu ninkin ninki kenan. To da aka zo wannan din ma ya ƙare akan lokaci, kuma aka sake ƙara wani ya sake karewa. To shine sai zo daidai da kuma an fara shiga zaɓe. To domin sabila da ana ganin kamar zaɓen nan, shine nake so in kawo ka inda kuskuren da ita jam'iyyar APC ta yi kenan. To da an ce an bari an yi registration ɗin nan successfully, to abin da yasa suka dakatar, suna tunanin cewa in an yi registration ɗin nan successfully, to in an ce a zo a bari a yi zaɓe, to da ikon Allah kashi 90 bisa 100, kashi 95 bisa 100 na wanda suke shugabancin jam'iyyar APC a yau, ba na jin cewa za su iya komawa zaɓen su. Domin sabila da sun riga sun gunu mutane, sun hau kai wa mutane, babu wani abin da aka aiwatar. Don muna kyakkyawan zato, duk ɗan Najeriya ya kyakkyawan zato na alheri babba babba akan Janar Muhammadu Buhari, amma fa shi aka samu ba haka ba ne. Don haka yasa kuma ana ganin cewa ba kanda za ka yi ka samu kanka a wannan layin shugabancin ka iya 100% ba tare da sauran ɓangarorin nan suna tafiya daidai ba. Ɓangarorin kuwa, ko da da gefen 'yan majalisar tarayya da gefen majalisar dattawa da majalisar wakilai, ko da suna yi, sai da jam'iyya a matsayinta na mai dogari akan masu mulkinta, domin 'ya'yanta ne ta saka su suka zama. Don haka ita ta zama dogari kamar uba ne da 'ya'yansa. Wannan haka ake.
Chairman Sani Malam, wato baka ganin APC ta taka garwashin wuta? Me yasa na ce haka? Adams Oshiomhole, zababben chairman na APC na ƙasa baki ɗaya, yana kan kujera, wa'adinsa bai ƙare ba. Sai aka yi wani dumbala, aka kau da shi, da shi da executive ɗinsa aka kau da su a gefe. Sai aka naɗo Mai Mala Gona, zababben gona. Sai aka ba shi wani suna Extraordinary Committee. Wannan tsarin tana cikin constitution na APC?
Ito ai kaga kamar yanzu Allah sai ni kamar da kake, wato kamar abin da zan faɗa, ba din wani na zo sabon gidan talabijin muke ganin sa mai albarka ba, amma ko sabon talabijin ne akai, ba sabon ma'aikacin jarida ba ne. Ai kayi jika da gidan nan ko kuma kayi hinhihin ma da gidan nan, ko ba haka ba ne? Amma dai duk da haka da ya kamata ka dinga gane tambayoyin da kake yi din a yanzu, wasu sukan shiga waɗansu, kuma da ka bari da za ka ji inda za a isa din gwargwadon hali. Kamar yanzu misali, kamar yanzu misali Eh, kamar ai to ai shine ai Dole na in kai tambaya din ma Yawa, in kai tambayan nan, dole na in ɗauke ka a hanya.
Ani ai chairman, ni nawa tambaya ne. Ma tambaya ka bani ansa. Ban san abin da ke zuciyanka ba. Tambaya.
Misali, ka ce ta taka garwashin wuta, ka ce kuma an yi da kafin ka ce ta dakata garwashin wutan nan, da sai ka bari kamar yadda aka ce ba a yi registration kamar inda ya dace ba, wanda kai ka faɗa.
Ai mun tattauna Mun wuce
Ko ba haka bane? Eh, to ai ba mu wuce nan ba, ko kuma muna cikin yin wannan sai ka sake jehowan cewa kana ganin cewa wannan zaɓuɓɓuka da aka yi nan sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Ina son ɗauko maka bayani ne, na ɗauko maka misali da wasu abu, sai kuma ka sake ce ba ni ganin ta taka garwashin wuta.
Chairman, muna tafiya da lokaci ne.
Eh, to a duk da lokacin dai.
To Bismillah, bari baka fage, bismillah, ka ci gaba da bayani.
Ni kamar abin da nake faɗa maka, Shi wannan zaɓe da jam'iyyar APC ta ce a je a yi, bayan an gama registration ko an dakatar, ba gamawa aka yi ba, an dakatar ne na wucin gadi, wanda an gama zaɓuɓɓukanta za ta buɗe ta ci gaba da registration. Ko ma wane ne wanda zai shiga jam'iyyar zai zo ya shiga isfiri a bashi zo ya shiga.
A bashi dama.
Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Yawwa, to amma a yanzu babban abin da take fuskanta, wanda wutan da kake tunanin ta taka kuma shine ta taka din, kamar yanzu misali, su ne suka kafa kwamiti, jam'iyyar APC ne ta kafa kwamiti, suka je suka fitar da yayin ne za a yi zaɓuɓɓukan nan tun da na gan gunduma har na kan shugaban jam'iyya na ƙasa. Sai aka zo aka ce to gashi yadda za a yi, ga yadda za a yi shine kuwa a je da a kafa kwamiti da a ba da fom. Fom ɗin nan da a sai da shi ne, da a ba da shi kyauta ne, an dai ci ga ranar kaza ga watan kaza da a sayi, da a mallaki fom ko da a saya ko da a baku fom na tsayawa takarkari na shugabancin jam'iyyar tun daga mataki irin na gunduma, shine ward kenan. To abin takaici kuma abin mamaki shine, ko kuma mu ce a turance mu ce fortunately to ita APC, ita ta saka wannan kwamitoci, sai ta ki bari a zo a sai fom a ranar da ta ce a sayar da fom.
Chairman Sani Malam, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu aza da inda ka tsaya.
To ba damuwa.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Kuna sauraron mu ne daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa, wanda ke zuwa muku a nan babban birnin tarayyar Abuja. Kamar yadda kuka ji maudu'in da muke tattaunawa, siyasar cikin gida na APC, muna tare da Chairman Sani Malam, wanda yake mana fashin baki. Chairman, kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kana bayanin yadda ake assasa tsarin rajista na wato Zaɓuɓɓukan ku.
Da zaɓuɓɓuka na gunduma.
To kamar yadda na faɗa, muna tafiya da lokaci, ina da tambayoyi da yawa.
Eh, ba damuwa.
So za ka ƙara mana wannan bayanin, sannan sai mu shiga tambaya ta biyu.
Haka ne.
Taka wutar da na ce jam'iyyar APC ta yi.
Yawa, to ka gane ko? Kamar a wannan zaɓuɓɓuka da ya kamata a ce a bar kwamiti ɗin nan, kamar wannan gidan talabijin ne da aka kafa shi, duk yadda za a yi kafin a kafa shi akwai waɗanda suka kawo shawarin tunanin yadda za a yi, kuma akwai burinsa da suke buƙata gidan talabijin ɗin ya samu ya zanto a ciki. To sai ya zanto cewa kawai sai aka ce a duk da gidan talabijin ne, mu je kasuwa mu sayo talabijin mu zo mu ajiye kawai da ƙasar mu dinga saka Yawwa, kaga ba dalili bane.
Ba zai yiwu ba sai an
To kaga wannan haka ita APC kenan ta yi, shine ta ce ga yanda za a yi, ga yanda za a sai fom, a yi wane ne, a yi wane ne, ta hana a sai da fom ɗin nan. Bayan an je ana neman ina ne ma da a sai da fom, aka hana. Ba ita ta faɗa ta ce ga banki kaza, ga banki kaza, ta yi suna, faɗi sunan banki guda uku, ta kuma buga a jarida.
An je kuma ba a samu.
Kuma an je ba a samu. Sannan da aka wuce wannan layin kuma an zo maganan ya ne za a yi, sai aka ce ko duk wanda yake takara na shugaban gunduma ba za a zo a yi consensus ne. Ai tun da aka kafa jam'iyyoyin Najeriya nan tuntunin ɗinsa mafiya yawa kashi ko a zamanin NPN da shauransu, NPN shi kansa Shagari, Shehu Aliyu Shagari, ba shi ya ci takaran shugabancin jam'iyyar NPN ba. Akwai wanda ya ci, da ya ci shine, amma a ƙuri'a Shehu Shagari yana gaba ko kuma wancan yana gaba, amma a separation Shehu Shagari ba ya gaba. Shine sai aka zo aka taru magabanta da shauransu, wasu masu hankali suka ce wane ya za ka yi takara da wane? Shi kenan wannan maganan kada ka mance, kada ka daɗa, kar ka rage, sai ya zo janye saboda biyayya. Domin me? Domin dama a makarantarsu na boko, makarantarsu ɗaya, kuma shi Shehu Shagari siniyansa wannan ɗin ne. Aka yi aka janye aka bar masa. Da aka bar masa ya zama shugaban ƙasar Najeriya. To kaga ai wannan ma consensus ta kawo haka. Kuma tunda in aka fara binciken consensus tuntunin mu da APC a ANPP tuntuna a consensus din ake, amma akan bari kai ka sai fom, wancan ya sai fom, wancan ya sai fom. Akwai screening committee. Screening committee ɗin nan ko wanda ya sai fom da a zo kowa shi ya ɗauko takardunsa da ya haɗa, tun da akwai takardun da ake so ka haɗa da shi a jikin fom ɗin da ka siya ɗin nan. In ka haɗa, in an zo za a maka tambayoyi, ka taɓa zuwa kotu, me kai ka aka kai ka kotun nan, criminal ne ko kuma civil ne, duk za a dudduba a gani. Shin makarantar da kace kayi ma kayi su ko baka yi ba? Duk kaga
Wato ana ba mutane dama kowa ya faɗi ra'ayoyinsa a tsarin da yake da shi.
Tsarin da yake da shi, girman iliminsa da kuma cancantarsa akan
To chama, baka ganin kaman ita PDP, duk da cewa yau muna tattauna batun maganar APC ne, siyasan cikin gida, amma dole sai muna yi muna dan shiga PDP mu abin nan.
Tsarin da aka taso kafin a kai 2015, wato 2015 kenan, da ya kawo Buhari mulki.
Haka.
PDP ta samu matsaloli saboda yanayin zaɓen tace 'yan takarar cikin gida, abin da Bature yake ce mishi internal democracy.
Haka yake.
Ba sa yadda, kamar bayanin nan da kake yi, a bari mutane su je su saya form, su cike, su nuna su ma suna da wato hazaƙan neman son takarar wannan zaɓuɓɓukan da ake buƙata a yi su a wannan lokacin. Sai PDP ta dinga danna mutane, tana hana sai da form, tana ba wa'yansu wanda su suka zaɓa da kansu manyan. Sai kawai ana zaune, ga wanda ya cancanta ya ci zaɓe, amma sai a ce a ba za a ba shi ba, sai a ba wani.
Haka ne.
Wannan abun ita ce ta kawo ma PDP rigimar da ya sa har aka samu gononi guda biyar suka bar PDP suka je suka shiga APC. APC ba sabon party ne. Wannan harkar da aka yi a APC din, aka bari aka ba da dama aka zazzaɓi sanatoci da 'yan majalisun jihohi da na ƙasa gabaki ɗaya da gononi, zaɓe aka yi.
Haka ne.
Aka samu wayannan abubuwan. Da aka zo, sai aka zo gaba ɗaya wuraren da PDP ke da gaba ɗaya APC ta lashe, saboda an bari an yi zaɓe na cikin gida, an tantance shi wanda ya faɗi ya san ya faɗi don ya je ya yi zaɓen.
Haka ne.
Yanzu kuma sai APC ta koma, yanzu ta koma ta zama kamar PDP ne yanzu, ba ta bari a yi zaɓe.
To wai ban tsare ka ba, yanzu kamar yanzu misali ka ɗauka kamar misali jiha ta Bauchi, ai APC ne take mulki, mu ko muka kawo ta. Amma Allah cikin ikonsa da aka samu irin wannan turjiya da rashin biyayya wa tsarin demokuraɗiyya din, ita ta kawo PDP ta kada APC a jihar Bauchi.
A wannan zaɓen 2019.
A wannan zaɓe da Ainihin mako shi ne wanda Bala Muhammad ya zo ya zama gwamna.
wanda
Kada ka mance cikin garin Bauchi local government ita ce wanda headquarter jihar Bauchi. Dan majalisanta da ya zo majalisan tarayya a nan daga jam'iyyar PRP ya zo. Kada ka mance cikin garin Azare, wanda ita ce second largest town a jihar Bauchi, Azare local government. Kada ka mance, wato Katagun kenan Azare. Kada ka mance ita ma dan majalisan tarayyanta da yake nan Abuja shi ma daga PRP ya taho. Kuma kada ka sake mancewa dan majalisan jiha mai wakiltar cikin gari a Bauchi local government, shi ma ɗan cikin garin a jam'iyya ne wanda take ana ce mata jam'iyya mai kayan daɗi, amma sunanta jam'iyyar NNPP. Me ya kawo haka? Saboda mu mun san 'yancinmu a siyasance ko muna bin ta gwargwadon hali. Don haka a nan kamar inda nake maka zance yanzu, irin wannan taka haye da aka yi ma PDP a wancan shekaru kamar inda ka faɗa, ita ma ita koyi da ita da APC yanzu ta yi, na imani da Allah ba zai sa ta haifi ɗa mai ido ba. Kuma sannan ka sani ita zaɓe da kake ganin ta nan, duk jam'iyyar da ta yi ƙoƙari wajen kamanta zaɓen cikin gida gwargwadon hali, ita take samun nasara mafi rinjaye a duk zaɓuɓɓukan da za a yi. Domin me? Domin duk barazanar da za a yi da wai a zo Abuja a naɗa maka wani, ko kuma a je a ce an naɗa wani dole, to waɗansu garin ko za a yi ranar gobe ne saboda tashin hankali, na imani da Allah sai dai ka naɗa banza, sai dai zanna a garin su can Abujan, amma dai ba je garin ya
Yanzu caman abun ma ya kai ga wayansu jihohi da muka samu rahotanni, gona na jiha shine yake zona ya yi lissafin wanda zai zama chairman na gunduma na APC.
Duk haka yake ranka ɗaya. Wannan baka faɗe shi daidai, baka faɗe shi a ƙarya ba, a kuskure Wannan ina gaya maka shine na ce maka wai in wai wane ne, wai Inyamuri ya ga Bahaushe kazami da kuɗi sai ce wai money miss road.
ba.
To ka fahimci wannan magana? To haka ne sha'anin mulkin nan yanzu. Mutanen da suke ganin su kamar sun wai Bahaushe ya ce bari kuka a bari murna, wai karanka ya kama abin nan zomo, baka san zaki ya kamo ba.
zomo, Baka san zaki ya kamo ba.
Ina fata ka fahimci magana ta. To dan haka in yanzu misali da ana ganin gizon Muhammadu Buhari akan shugabanci kawai da kowa yana alakanta kansa da shi, yanzu ka je ko zaɓe yanzu da kwanan nan yan Rufa'i yayi wanda na Kaduna nan kusa, inda nan ne ma second town na Muhammadu Buhari, dan bayan Katsina inda yake da base na zamansa Kaduna ne.
Kaduna ne.
To ka je ka tambaya ka ji, na imani da Allah kashi 99 bisa 100 ba wanda ya manna hotonsa da Buhari a jiki.
Ya mun san abin da ya faru. To chairman, bari mu dawo kan batun maganar shi shugabancin ma na Janar Muhammadu Buhari.
Haka, bismillah.
Wanda Yanzu ya samu wa'adi na biyu, yana kan wa'adinsa na biyu.
Ya mai kusan rabi a wa'adi na biyun ma.
Chairman, akwai abin da za ku iya gaya ma mutane akan cewa Buhari ya haifar ma Arewa, irin gwagwarmayar da mutanen Arewa suka yi na tabbatar da cewa Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa?
Ito, ni dai ba zan ce kamar ƙashin kaina ba, na wanda na imani da Allah, na ba da gudumawa sosai da sosai a wajen zuwan gwamnatin Muhammadu Buhari da jam'iyyar APC. Ko ban bayar a ko'ina ba, a jihata da local government ɗina na yi da ƙarfin aljihuna da ƙarfin ikona a lokacin da muke yin waɗannan abubuwa. Kuma yanzu wanda suka shiga jam'iyyar APC a yau, mafiya yawansu ba su musu sun sha taruwa, sun sha taruwa, sun taru kashi na uku muna kada su. Sun taru a PDP, mun zo su suka kori Malam Isa Yuguda a wancan gurin, mu muka zo muka sa Isa Yuguda muka kada su a mulki. Suka zo Malam Isa Yuguda shi ma ya ji daɗin wancan gidan sande, ba zai iya rabuwa da shi ba, duk da sabo da ko kuma yanayin da ya samu kansa, aka masa walakanci, aka masa koran kare, duk da dai saboda rashin zuciya da rashin tunani ya sake komawa jikinsu. Sannan da aka zo kuma zaɓe da muka zo muka haɗu da Muhammad Abdullahi Abubakar, muka kada su a APC ɗin, muka saka su. Sai gashi nan ana nan tafi, ana nan tafi, su waɗannan ɗin dai sai MA ya je kyarkyaransu, da yake dama abokansu ne duka tun da yaranta da shauransu, ya sake kyarkyaran suka dawo. A nan yake shela, ya ce yanzu kan a drone a campaign ya sha faɗa, ce yanzu kan dai je ya bacci tunda ga wane ya dawo, ga wane ya dawo, ga wane mun lallaɓe shi ya dawo. Ashe nan ne ma ya fara shan ƙwayoyin hana bacci, ka fahimta? Don haka yana zuwa da su suka ga muna suka naɗe masa kuɗaɗen da ya basu. Dama duk an sha musu hidimomi daga su ne sai 'ya'yansu. Ina mai tabbatar maka da cewa sai gashi nan MA ya kwana a ƙasa. Yanzu haka nan ba shine gwamnan jihar Bauchi ba. Kuma ina so ka sani, su waɗannan ɗin mutanen, mu zamanin da PDP take mulki a Najeriya da kuma jihar Bauchi, kafin mu zo mu karɓa, an sa da a yi zaɓe zamanin Ahmed Mu'azu a local government, zaɓen local government na mulki. Aka zo mu mun shiga zaɓen, duk da mun san cewa tun a lokacin aka fara a majority carries the vote a wancan lokacin, kamar inda dai Turawa suke faɗi, ko kuma mai mulki shi ke yin abin da ya ga dama akan zaɓen da yake na cikin gidansa. To tun a wannan lokacin ma mu an tsaya zaɓen ko mun ci ciyamomi guda biyu, shine mun ci na Toro, mun ci na Bauchi, da ma uku kai har da Zaki.
Chama, batun maganan shi shugabancin
Shi nake so in gaya maka wai ai ina kan garowa kansa ne. To shi ne nake daɗa tabbatar maka da cewa a wannan lokacin ma muka yi wannan zaɓen, muka kuma samu waɗannan, muka kuma ci kansiloli. Amma sai gashi a nan APC ɗin ta zo ta shiga zaɓe wanda PDP ta shirya, wanda shi Bala Muhammad ya saka, wanda muna da ministoci guda biyu a jihar Bauchi, kuma a local government ɗaya. Muna kuma muna da ƙarfin arziki wanda a nan sai da aka tara kuɗi sama da naira miliyan 150, sai aka sake batan basira, aka ɗauki wani muhajirin aka ɗauka aka bashi, shine chairman na finance, wanda a musulunci da muke ciki muke practicing ɗinsa ya yarda mana da cewa ko limanci ne na babban masallacin Juma'a, in dai ba na hamsa salawatu ba, ba mu yarda cewa ba ko ya zo ya mana limanci ba, domin yakan iya zuwa yaudare mu ya bata mana sallan mu na tsawon lokaci.
Haka ne.
To balle kuma wannan harka irin ta kuɗi, aka ɗauki naira miliyan 150, babu wanda aka ko kansila ba a ci ba, babu wanda aka duka shi aka ce an kwantar da shi a asibiti, babu wanda aka fasa masa mota. To a ina za a haifi ɗa mai ido? Kaga babu. Kuma an aka dawo ga kan shi kansa ɗungurungun ɗin, shi ne wato shugaba Muhammadu Buhari. Mu dai mutanen Arewa, dan dai Allah bai saka mana ma tunani ne ma a zuciya ba. Ko Adams Oshiomhole nan da ya shugabancin jam'iyyar APC, ai ya shugabancin da ya na shugaban ma'aikata ba na ma'aikacin gwamnati bane, ai daga kamfani ne yake aiki, aka zaɓe shi shugaban ma'aikata na wannan kamfanin, aka sake zaɓen, aka sake kamar wannan talabijin na nan da duk Abuja nan, sai su haɗu su zaɓi mutum ɗaya a shugabanninsu, shugabanninsu sai su haɗu su zaɓi mutum ɗaya, wanda kuma ana haka. Sannan aka zo aka haɗu har ya zamo ya samu kansa a shugabancin ƙodugo na Najeriya. Kaji da shi Adams Oshiomhole ya tsira kenan. Bayan wannan kuma Allah ya zo ya masa baiwa ya zama gwamnan nan. To kamar yadda ka sani ɗin nan, mu ɗin nan duka an haɗu an yi irin waɗannan ɗin nan aka shi zaɓen Muhammadu Buhari. Yanzu in ka je a Kaduna kawai, ban ce maka ka je Bauchi ba, ban ce ka je ina ba, Kaduna kawai in ka je textile, Kaduna Textile da tana da ma'aikata sama da mutum 60,000. Yau babu mutum ɗaya da yake a gurin, wallahi billahi lazi. Banda sauran wasu abubuwa kuma ina so in gaya maka a matsayina na ɗan arewa, wanda abin da nake ji kenan yake ɓata min rai a kullun duniya. Me yasa da a fito da wani N-Power? Me amfaninta a Najeriya? In ma tana da amfani a Najeriya, mu da arewa ba ta da shi. Wallahi tallahi da aje a dinga bamu naira 60,000, 30,000, in tana da amfani Allah tsine mu albarka. A gyara waɗannan ma'aikatan ya fi amfani, domin ma'aikatan nan mutum 60,000 ɗin nan da aka iya samun akalla mutum 10 wanda ba wanda a cikin mutum 10 a cikin 60,000 ɗin nan ba kan da za ka yi ka rasa shi da mutum goma goma da suke ci a ƙarƙashinsa, shi ma'aikaci ne da matansa da 'ya'yansa da shauransu.
Ƙarƙashinsa. Ga yaran makaranta ga
Ainin makuwa. To wata dabara ne kuma sannan dubu talatin talatin da ake ɗauka ake ba ma wani N-Power, wani cash money, wani wane ne, wani tarkace can da baya da wani amfani. In ka ɗauki abin da misali mu jihar arewa maso gabas muke samu, in ka je ka duba a lissafi, Ogun kawai ta fi ƙarfin abin da muke karɓa mu dukanmu.
A N-Power ɗin.
Ina gaya maka, saboda me? Mu Allah bai saka mana haƙuri ba. Me rashin haƙurin mu shine duk ka'idan da aka ce a bi dan a cike wannan takardan, mu ba za mu iya jure mu wannan ba. Ko interview da za a yi, mu ba za mu iya jurewa mu wannan ba. Amma su kabilu suna iya jurewa mu wannan hidiman nasu.
Haka.
Ko ba haka bane? Saboda abu ne wanda dama ba wai dan Allah aka kawo shi ba. Amma inda yanzu a ce da mu zo mu bada bayan mu rana ya buga mu samu biyan buƙata, wallahi tallahi da za mu bi wannan.
Yanzu Chairman, akan maganan da ka yi nan na batun maganan textile, in na duba ma, in na koma garin ku Bauchi, akwai steel da a Bauchi.
Ai din a wai na ce maka, ai na ce ma ban ce maka Bauchi ba.
Akwai wurare da dama.
Akwai Asbesto, akwai Yankari Confectionery, minti suke yi, akwai Kobi Cola, akwai duk waɗannan. In ka je wani sai dai a ci da nan ake yin kaza.
Duk sun mutu.
Duk sun mutu. Akwai inda akwai Yankari Form.
To shi shugaban kasan ba samu bane mutanen ƙwarai suka ba shi shawara game da yadda za a farfado da wayannan tattalin
Allah sai ne ni kullum nakan ji takaicin, ko malamanmu ma nakan ji takaicin da suke faɗin cewa wai shugaba Muhammadu Buhari adali ne, baya sata. Ai wannan banzan gudun harbabbe. Domin ya kamata a ce kai malami ka sani, ka sani, kuma an ce ka sanar, kuma an ce inda hali ka faɗakar ko kai faɗa ma a kai. Amma me yasa da aka dinga ce wani shugabana ne? Yanzu me wanda ya gama gidan nan ya yarda ka zo ka ci masa kare ba babbaka a gidansa?
Ya bai yiwa sam ko kaɗan.
Don me yasa ina da 'ya'ya na ba su abu suna cin abun, ba cin hanci ba, gwamnati na har cin gaba har cin gashi ma ana yi, ba cin hanci ba. Kuma an ba su abin, kuma wani an kan je ma a kan yi kuruma a samu Buharin a gaya masa gaba da gaba, a ce ai ga kaza, ga kaza, ga kaza, ya ce a je a kawo masa evidence. In an kawo masa evidence ya ce mutum ya je kai kotu. Wani irin shugabanci ne wannan da ba za ka tashi ka je ka kawo mutum da sababi ba? In ka sake dubawa, in sake gaya maka wani magana wanda zai gaya maka shugabancinsa da rauni da yawan gaske. Me yasa aka zo aka masa dirama, aka saka masa a bidiyo, shi da kansa ya faɗa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, ana ce ana komawa, ana komawa kashi na biyun nan wutan Mambila zai je ne kawai kunna. Sai gashi a BBC muna ji, muna ji a rediyo, muna ga aka ce ko filin ma ba a ji an biya mutane masu haƙƙin filin ba ma tukunna, balle a yi magana sharan filin ko a kama aikin.
Samun akwai wata rahoto da take tafiya a social media. Wani dan BBC da ya je Mambilan. A ta gidajen da Obasanjo ya gina na ma'aikata a wurin.
Haka ne.
Daga beraye sai birai, babu kowa a wurin.
To ai na faɗa maka abin da ni ma na ji ne a rediyo din.
Kuma Mambilan nan ana kyautar zaton akan zai iya generating kusan megawatt 3,200 da wani abu, wanda kusan ba ma kusan arewa gaba ɗaya za ta iya bata wuta, mu samu wuta kamar da Morocco, Tunisia da Ghana nan ma suke samu.
Ainihin makuwa.
Amma sai shi minista Saleh Mamman wanda ya sauka ya yi bayani akan cewa lokacin da ya zo ya zama minista, ya zata akan cewa an kai kayayyakin aikin nan, an bibbiya compensation da wasu abubuwa, amma mamakin da ya ji shine babu wani abin da aka zuba a ƙasa. Kuma sai ga shi wannan rahoton BBC ne ya tabbatar da akan cewa ko da ya hau din ma shi ma shekara 2 babu wani abin da aka sa a ƙasa. Kuma shi Janar Muhammadu Buhari yana cewa zai ba mu wuta a Mambila.
To ai maganan dai ka dawo kan maganan da na faɗa maka ne. Ai wato shugaba misali Ai ba zai iya zama a Abuja ya zanna a Maiduguri ya zanna a Bauchi ya zanna a Port Harcourt ya zanna a Lagos ba. Ai wakilansa ne suke gani masa suke abin nan.
Haka.
Na yi imani da Allah, yau ni ɗin nan Sani, a matsayina na Sanin Malam kadai, inda nake yawo da in da nake, babu abin da in kai a matsayinka ne na shugaban ƙasar Najeriya, kai ko shugaban Abuja nan ne ka zama, in kana da alaka da ni da aka tabbatarwa duk ranar da na shigo Abuja, ko in zo in faɗa maka ko ban zo na faɗa maka ba, kai kana da hanyar da zaka samu labari da abin da nake da abin da nake ci.
Haka ne, gaskiya ne.
Ko me yasa waɗannan mutanen da aka same su da wannan laifin? Ai ko ina so ka sani, don haka mu muke ce muke kalubalantan shugabanci, ko da irin namu na musulmi ne da dan arewa din, ba ya dame mu ba ne inda za mu samu adali wanda zai mana abin nan. Ka duba, akwai wani abin da ya faru a zamanin Obasanjo a Jos, da rigima ya tashi, an tabbatar mana da Obasanjo sai da ya mari Dariye da hannunsa.
Haka. Haka.
Ya kuma sa aka cire shi ta kwato da hali, sai sa aka cire shi, dan da a lokacin ya ce take ma ya kore shi ne. Aka ce ai demokuraɗiyya ake, ba a yin haka.
Sai an bi tsarin demokuraɗiyya.
Sai an bi tsarin demokuraɗiyya, amma sai da ya bi tsarin demokuraɗiyya tabbatar da an cire shi daga gwamna.
Haka.
To Allah sai ne, ina ga kai kuma da ake ganin kai dan arewa ne, kai musulmi ne, me kai akan waɗannan mutane sun niki manya-manyan kuɗi, ka zura musu ido kawai da ka kare kana musu Allah isa ne? Na ruwan Allah da Allah isan ka? Kuma mai sa su malaman mun da ba za su gaya masa gaskiya ba, domin Allah ne ya faɗa, ya ce da kai kanka da matanka da 'ya'yanka da sauran al'ummanka, ko ba kowa akwai matanka da 'ya'yanka, Allah ya ce dole za ka yi bayanin yadda ka tarbiyyantar da su gwargwadon hali.
Haka.
A gabansa sai Allah sai ka masa bayani. Kuma an ce shi shugaba zai zo ne a daure.
Subhanallah.
Adalcinsa ne zai kunce shi a gaban Allah subhanahu wata'ala din. To mu anan kuma zamanin da ake kamfen din na Buhari, ya daga taliya an ce naira 50, ya fashe yana kukan baka, yana ce ana kwaran talaka, Allah ya isa ma talaka. Yau Allah ya isan ya tafi gurin wane ne? Ka ce ya koma kansa.
Yau taliya 400 da kusan 20.
Yawwa. An ƙara mai shi a Kano ya kira zanga-zanga, an kuma yi zanga-zangan saboda girman darajarsa da ake gani a wannan lokacin. Wallahi billahi lazi, a baya in an ce za a tsinci Buhari a wannan yanayi, in ka yarda ko na yarda, Allah ya tsine min albarka. Amma yau a me aka same shi? An yi abin da ake tsammanin sa da shi din, Alhaji. Kuma yau ɗin nan, kamar inda ka sani, dukkanmu nan, waɗansu daga cikinmu, akwai kati da Buhari ya fito da shi wanda ake tura masa naira 10, naira 100, naira 200, naira 1000, kaza da kaza. To mu akwai mata ma da ta sai da kayan kullinta
Ya salam.
ta ba da guduma naira miliyan 1.
Ya salam. A Bauchi ƙwarai.
A'a, a Kebbi ne ina tsammani.
A Mai tuwon kosan nan.
Eh, ainihin makwa. To Alhaji, banda sauran waɗanda suka galabaita suka mutu domin sa, ka bar ta wannan komin yaya ne baka isa kai wadatar da kowa ba, amma dai akwai abin da ya zama dole ne a ce ka san da shi.
Haka ne.
Dole ne kuma kai tikin kiya ɗinsa. Da haka mu a wannan shugabanci dai tula dai bata rabu da kalaye ba.
To chairman, bari mu dawo bari mu dawo batun maganan ita jam'iyya taku na APC.
Haka.
Yanzu Janar Muhammadu Buhari ya gama mulki, zai gama kenan wa'adi guda biyu, shekara 8.
Haka ne. Haka ne.
Baka ganin ya cancanta a ce tunda akwai tsakanin shi da mutanen kudu maso gabashi ko kuma kudu maso yammaci da aka yi alkawari akan cewa idan sun mara masa baya, don ina bin diddigan abin da suka kawo shi mulki ne.
Haka ne.
Yawwa, idan sun mara masa baya ya hau mulki ya gama, shi ma ya kamata ya mara musu baya. Baka ganin ya cancanta a ce an samu dan kudu maso yammaci ya zama shugaban kasa, wato dan takarar shugabancin kasa na jam'iyyar ku APC?
Ito ai kai ma abin da ka faɗa ka ce ya kamata. Na ɗaya dai tukunna ka sani, waɗanda yanzu muka gama sauka a kayi, alkawari ne na Allah ma tukunna akan shugabancin da Allah ya baka, ba a cika su ba.
Ba a gama ba. Haka.
Ka fahimta? Balle alkawarin ni da kai. Kuma sannan duk inda siyasa take na duniya na ko'ina tana amfani da yawanka ne. Kuma duk ranar da ka ce ka sauka daga yawanka ka ba wa mara yawa, to na imani da Allah sunanka Allah baka haƙuri. Kuma ka sake dubawa a wata ƙaramin baya nan wanda ba annabi ba, ba sahabi ba, ba kowa ba, Nasir El Rufa'i, shi da kansa aka tambaye shi a wani gayyata da EFCC suka gayyace shi a wani lokaci, aka ce an samu history ya ba wa matansa da 'ya'yansa ko da 'yan uwansa filaye a nan Abuja.
Eh. Filaye.
Sai ce su ne suke ƙaunansa.
Ya ce kuma again ya sake ce kai Allah ya baka dama ka ba mu wanda baya kaunanka.
Da shi da Sanato Sodangi suka yi wannan
To ai kaga magana duk ya kare, ko ba haka bane?
Haka ne.
Kuma yau ɗin nan da muke ciki, ina so ka sani Lord Lugard wanda ya mulki Najeriya a Bature, a Turanci, ya faɗa ya ce akwai ƙabilun da suke in suka goye su ma a bayanka, za su iya cizon kama a bayan, ba damuwarsu ba ne. To yau kuma mu ɗin nan a matsayinmu na 'yan arewa, ko kuma a matsayinmu wanda muka yi zaton wuta a makera muka same ta a masaka, mun zaci Buhari zai share mana hawaye ya gyaggyara mana abubuwa kamar yadda aka yi, abu ya gagara.
Baka ganin idan wani ya zo daga wani wuri zai iya gyara ne?
A yau kuma wani ya zo daga wani guri, mun san shi ne? Shi bai ka sani ko shi ma ya sha wutan wannan din.
Cama ana maganan ƙasa ne fa.
Ai maganan ƙasar nake maka taɗi a bari ai ni a ƙasar nan ni a ƙasar nan abin da nake fata a yi shine a gyara zaɓe.
Ƙasar nan ƙasa fa tana haɗe da kowa da kowa. Yanzu ga shi ka yi bayani akan Obasanjo, irin irin adalcin da da baya son a yi ma mutane cin kashi.
Adalcin da na faɗi wani adalcinsa Ai ban faɗa maka rashin adalcinsa ba. Eh, na ce ai ban faɗa maka rashin adalcinsa ba.
Eh, kuma adalcin ɗin
Ai, wannan adalci ne na shugabanci yayi.
Haka.
Ai ba wai na ce gwamnan Yarbawa ne ya zo kudu ya yi iskanci Obasanjo ya ɗauki mataki ba. A'a, na arewa ne iskanci a arewa kuma Obasanjo ya ɗauki mataki. Ina fata ka fahimci magana ta.
Na fahimta, no.
Don haka kuma kamar inda nake maka taɗi, mu dai yan arewa, wannan ka faɗa kuma na faɗa da babban murya, kuma wannan talabijin ɗin na tabbata duk duniya ana gani na gwargwadon hali. Na faɗa maka na ce mun yi zaton wuta a makera ne muka same ta a masaka.
Ana gani. Masaka, haka.
Gwargwadon hali yadda muka zaci Muhammadu Buhari da mu same shi a yanayin shugabanci, wallahi tallahi billahi lazi ni zan iya rantsuwa da ba haka muka same shi ba. Domin ko hanyar nan na daga
Amishi kyakkyawan zato kenan.
Eh, aka samu ko ba haka ba, ƙwarai da gaske.
Kuma addinance an ce zato zunubi ne, ko da ya kasance.
Ai, Wannan kuma haka ne ta wani gurin, amma ba cika hadisin bata cika, ayan bata cika sosai haka ba. Ina fata ka fahimta. Ai akan yi zaton alheri.
Cewa magana ta yi daɗi, gashi mun koro bayani kuma maudu'i ta koro bayani, magana ya daɗi kuma lokaci ya yi.
To, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Za mu dasa aya a wannan wurin. Idan Allah ya sa sati mai zuwa muka gayyace ka, muna fata za ka amsa babban gayyatar mu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Da ikon Allah.
To jama'a, barkanku da sauraron mu da kallon mu. Muna muku godiya a wannan lokacin. Shirya ya zo ƙarshe kenan. In Allah idan muka kai wani mako kuma mai zuwa, za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shirin namu na Mu Tattauna. Ni Umar Faruk Nasarawa ke gabatar da wannan shirin. A jima lafiya.
Assalamu alaikum.
Masha
Allah shi ba mu alheri.